Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato wannan wani application ne nake so in nuna maka. To, tunda ka ga misali mutum, tunda aikin shi ne kuma ya nuna yana yi. To hanyar ci gaba ya kamata ka nuna masa ita. To ga dai shi nan wannan application ɗin, idan na turo maka shi a haka za ka gan shi. To, ka ga application ɗin nan mai suna Bugun Ƙasa. To, idan misali mutum zai iya shiga Play Store ya siye shi. Idan ka shiga Play Store ka yi searching, zan nuna maka hoton yadda ma za ka gan shi. Idan ka shiga Play Store za ka gan shi kamar haka, an rubuta Bugun Ƙasa. To, za ka gan shi 1,500 suke sai da shi. Ka san a Play Store akwai application ɗin da za ka ga na kuɗi ne. To za ka gan shi 1,500 suke sai da shi. To mu kuma maimakon wasu za ka ji sun ce sun duba ba su gani ba, wasu kuma za su ce ba za su iya sa lambobin katinsu a cikin Play Store ba. To mu kuma sai muka je muka sa muka ciro shi muke ba da shi akan 2,000. To amma dai ba wannan ba, bari ka ga yadda yake. Yadda yake ɗin shine muhimmanci idan ka shige shi haka. Application ne da gaskiya dai zai wuya ace misali ma application ɗin dai da kanshi yake aiki. Wannan ka ga sharuɗan bugun ƙasa idan ka karanta. To misali mu shiga ciki, ka ga bayanai shi, ya ce bayanin kai da kai. A nan gurin za ka rubuta suna, misali Ali. To gashi nan an ce maka namiji ne ko mace, nan kuma aure eh ko a'a, nan fa kasuwanci eh ko a'a, nan dukiya eh ko a'a, nan zuriya eh ko a'a. Gashi nan dai har zuwa ƙarshe. To mun sa Ali, sai mu sa namiji, nan aure mu ce a'a, kasuwanci mu ce a'a, dukiya a'a, zuriya neman aure, sai ka shiga nan yi rijista. To idan ka buɗe shi ka ga ya kawo maka waje biyu, maudu'i da kuma tambaya. Idan ka shiga nan to za ka rubuta abin da za ka yi binciken a kan shi ne. Idan kuma ka shiga nan shi kuma za ka zaɓi tambaya ne. To bari mu shiga mu zaɓi tambaya. To ka ga tambayoyi nan. Na farko aure da soyayya, ciki da haihuwa, al'amuran yau da kullum akan rayuwa kenan. Mulkin siyasa, rashin lafiya, shari'a, lamarin sata, lamarin wai tafiye-tafiye, aikin gwamnati ko kamfani, kasuwanci, gasa. To a ciki sai ka zaɓi wanne za ka yi. Misali mu zaɓi lamarin sata, to mun shiga na bakwai. To ka ga nan ma wasu zaɓi ne. Na farko an ce domin gano kayan ɓata yayi ma ko sace shi aka yi, na ɗaya. To ka zaɓi dai wanda kai za ka yi binciken a kai, mu shiga na ɗaya. To ka ga nan ta nuna ma ta ce za ka fitar da nan na'urar za ta fitar ma da taurarin ne ko kai za ka fitar. Idan ka shiga na ƙasan nan kai za ka ɗiɗɗiga. In ka shiga na sama kuma ita za ta watso ma. To mu shiga. Ka ga ƙasa ta zubu. Ka ga nan ma sun faɗi cewa wannan ƙasa mai gaskiya ce. Sannan a nan kuma sun rubuta an yi wa Ali sata da gaske. Saboda haka abin da yake nema zai gani, ba sacewa aka yi ba. To abin da ya kamata ka fahimta shine duka wannan ma mu ajiye hukunce-hukuncen. A nan gurin duk tauraron da ka taɓa kowanne zai yi maka hukunci ne da kanshi. In muka taɓa na gidan ɗaya, ka ga ya ce maka Ali wani baƙo zai zo gurinsa kuma ya kamata Ali ya shiga kasuwanci domin yana da rabo a ciki. Ƙali dakili a gidan ɗaya kenan. Kausaji a biyu, Ali zai samu dukiya tabbatacce a rayuwarsa. Ga dai labarai nan. Kausaji a uku, rayuwarsa zai canza saboda zai samu wadata. Garayya a huɗu, Ali zai samu galaba a kan na gaba da shi. Shi ma dai a gashi nan shuwagabannin aiki ko iyaye. Ga ƙali dakili a gidan 15, Ali na da wata tsohuwar alƙawari. Ga dai shi nan. To wannan application ɗin gaskiya yana da matuƙar muhimmanci sosai gaskiya. To in dai kana buƙatar shi insha Allahu sai ka yi magana insha Allahu.